Ɗauki nauyinsu, a ba su scholarship, a kula da su, saboda idan aka ce za su raba hankalinsu suna neman abin da za su ci kuma suna karatu, to taura biyu ba ta taunuwa. Dole ɗaya daga ciki ya zamanto ya tawaya. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yakan ce shi kaga bai ba da kansa gabaki ɗaya ba domin neman ilimi, sai suka raba da shi da makwabcinsa na Ansar. Yau in ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗayan sai ya tafi kasuwa, kashe gari sai shi ya tafi kasuwa, shi kuma ɗayan ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce makarantar. To shi ko Abu Huraira, kamar yadda yake cewa, da ake cewa mutane sun ce na yawaita hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace to me zai hana ni na yawaita? Ni ina zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai abin da zan ci nake so nake nema, ala mil'i batni, akan abin da zai cika mun ciki. Saboda haka su kuma ƴan uwana muhajirun, kasuwancin su a kasuwa ya ɗauke musu hankali, suna kasuwa da yake ƴan kasuwa ne. Ƴan uwana na ansar, aikin su a lambunan su ya shagaltar da su, tunda su ma'abuta noma ne, suna da lambu, kowa yana da lambunsa, ya tafi yayi aiki. Ni ko ba da wata sana'a sai dai in zo in zauna, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, yace sai ya zamanto na ga abin da su ba su gani ba, na halarci abin da aka yi su kuma ba su halarta ba, na ji abin da ba su ji ba. To haka ya kasance. To amma bai iya yin wannan ba sai da ya jure. Ka duba ga idan saboda yunwa, wato har kwanciya yake ya danna cikinsa, saboda wannan wai ya dan sa cikin ya dan ji nauyi a kansa, wato ya dan sayaya zafin yunwa ya ragu. Da kuma yanda yake ɗaure dutse a cikinsa, wanda ɗaure a hikimar cewa ɗaurewar yaskun yusakkin ba'd alamil ju, yana rage wato sashi na wato raɗaɗin yunwa, yana rage raɗaɗin yunwa, kuma yana miƙar da ƙashin baya. To har yake cewa ya zauna a hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, wato hanyar da ake wucewa, ko za a gan shi a san halin da yake ciki a taimaka masa. Wato hanyar da mutane suke bi don kada ya zamanto yana cikin halin yunwa ba a san da shi ba. Wato shine ai a wato fa'at'imul qani'a wal mu'tar, ku ciyar da wanda yake alqani, wanda yake wadatacce, wal mu'tar, da wanda yake bijirar da kansa. Ku gane fa ina cikin buƙata. Eh, shine to kamar yadda Abu Hurairah din kenan yayi. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin sa sai ya gane. To kuma ka duba ka gani, babu komai a gidan da yace ya zo tare da shi, ba komai a gidan sai koko na madara da aka kawo masa hadiya daga wani ko wata mace ta kawo masa hadiya. Kaga ba inda da wani abu ai zai ce a kawo, sai aka kawo masa kawai wannan. Yace me ya tambaya, aka ce me ake da shi, sai suka ce shine wannan wato madara wanda wani wane ko wance su ne suka kawo. To wannan ya sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana samu sai ya tura aka kira Ahlus sufa. To kun ga wannan ya nuna irin kyautarsa, wato kyautarsa ba sai saura yake bayarwa ba, shine yake ɗaukan sauran sai ce a kira su. Shine fifita waninka ko da kai kana da buƙata. Wanda yake duk wanda yayi wannan, Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda aka tsare shi daga wato mako da ƙwauro na zuciyarsa, na ransa, hakika wannan suna cikin marabauta. Haka aka sifanta al-ansar. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagaba wajen wannan. To kuma ka duba irin gaskiya ta Abu Huraira, ya faɗi ga abin da ya ji a cikin zuciyarsa. A gaskiya wato ya shiga cikin damuwa, me wannan madara za ta yi, wannan koko guda ɗaya me zai yi akan Ahlus sufa?
Yana gudun kar ya ƙare shi.
Ya ƙare bai samu, ai shine ai me wannan zai yi?
Ya fara akwai lokacin tambayoyi a ƙarshen.
Eh, akwai lokacin tambayoyi insha Allah. To kun ga a cikin wannan akwai Kuma tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa shi Abu Huraira shi da kansa shine zai je ya rinka ba su. A cikin yin wannan da yake yana ƙasar, yana karya zuciyarsa, wannan son zuciyar da ananiyar da yake so yana karya ta. To duk wanda Allah ya bashi ikon wato ya kaskantar da, ya hana ransa abin da yake so, to wannan ya samu rabo. Wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda aka tsare shi daga ƙauro na ransa da abin da rai yake so. Ke ba kina so ba, to annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ki fito ki sha in kin isa. Ya gaya ma zuciya, ba ita ce ce masa yanzu haka za ka ƙyale ka sha. Haka nan ya ba su. To wannan tarbiyya ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, da daga haka ake samun tazkiya, tsarkake zuciya, tsarkake rai da gyaran hali, wanda kowace mu abin da yake cutar mu kenan. Ai ta karatu babu irin wannan tarbiyya, babu irin wannan tarbiyya. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masa wannan. To kuma a cikin wannan akwai mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Koko ɗaya yanda ya haɗe akan waɗannan Ahlus sufa, shi ma gashi shi da yake ta tsammanin cewar zai ƙare bai samu ba, sai da ya sha har ya ce bai samu inda zai saka shi ba. Kuma duk da aka kaga da ya rage daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa saurani da kai. Ka gani duk a cikin wannan duk tarbiya yake masa. Kaga ai da ya ce saurani da kai sai ya gani wataƙila annabi sallallahu alaihi wasallam zai karɓa ya bashi ragowa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce shi ya sha tukuna, sai ya sha ya koshi dan ya mushahadar mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tarbiya ce da za ta sanya shi ya zamanto ya samu aminci da Allah, cewa in dai ya bi umarnin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, Allah zai wadatar da shi. Amma kaga duk wannan fa wai akan fa kawai madara ce kawai, ba wani mahadi, ba gurasa, ba nama, ba komai, madara ce kawai, ita ce aka ci har aka koshi. Mu nan sai mu rinka ganin madara ai kayan marmari ce, su ita ce abincin, ita ce ainihin abincin. To a wannan hadisi fa'idarsa ga wannan babin shine wannan at-taqlil, karantawa daga abin da za a ci, babu taklifi cewa madara abinci ce, ai ya kamata ya zama to tana da mahadi, amma haka ya sha. Kuma a ciki kuma mun ga yanda abu ne wanda yake sananne cewar in aka ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam sadaka, wato Ahlus sufa yake ba ma, shi baya ɗauka daga gare ta, amma hadiya sai ya samu, sai ya ɗauka, sannan kuma ya tara su a ciki. Kuma a cikin hadisin ya nuna yadda sahabbai suke wajen bin umarnin Allah, ya ce babu makawa akan da'a da Allah da da'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine kuma dama ake so cewa mutum ba zai cika imani ba har sai abin da san ransa ya zamanto mai da'a ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ga abin da ransa yake so amma ya ƙi bin san ran nasa, saboda babu makawa sai an yi da'a ga Allah, an yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To waɗannan suna daga cikin fa'idodin wannan hadisi. Ya zo a cikin Fathul Bari cewa irin wannan kissar ta zo ga Abu Huraira wajen samun yawaitar abinci tare da Ahlus suffa. Ibn Hibban ya ruwaito ya ce atat alayya Abu Huraira ya ce kwana na uku ban ci abinci ba. Atat alayya thalathatu ayyamin lam at'am, kwana uku ban ci abinci ba. Fajitu uridu suffa, sai na zo ina son na nufo wannan rumfar ta Ahlus suffa. Faja'altu askut, sai na rinka faɗuwa saboda rauni. Faja'ala as-sibyan yaqulun junna Abu Huraira, sai ɗan yara suke cewa Abu Huraira ya haukace, wato rashin lafiyar tabin hankali ya same shi. Har tattahaitu ila suffa, har sai da na tike zuwa ga wato rumfa. Wa wafaqtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi qas'atin min tharid, sai na samu annabi sallallahu alaihi wasallam an zo masa da akushi na tharid, shine gurasa da aka jika ta a cikin romo. Fada'a alaiha Ahlus suffa, sai ya kira Ahlus suffa su zo duk a ci.
Wa hum ya'kuluna minha, suna ci daga cikin wannan akushi. Faja'altu atatawal likay yad'uni hatta qamu, sai na rinka miƙewa ina dada tsawo domin ni ma ya kira ni, har sai da suka gama cin abincin suka tashi. Walaysa fil qas'ati illa shay'un fi nawahiha, babu abin da ya saura a cikin akushin sai dan wani ba a gefen akushin na abinci shine ya sauri. Fa jama'ahu, sai ya tattara shi, fasara luqma, sai ya zamanto loma ɗaya. Fa wada'aha ala asabi'ihi, sai ya dora akan yan yatsunsa. Fa qala li, sai ya ce min, kul bismillah, ci da sunan Allah. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ma ziltu akulu minha hatta shabi', ban gushe ina ci daga wannan lomar ba har sai da na koshi. To kun ga a cikin wannan hadisin ya nuna a wato halaccin mutum ya ci ya koshi, ko da ku ya kai iya matuƙar koshin, kamar da Abu Hurairah ya ce lam ajidu la ajidu lahu maslaka, ban samu masa mashiga ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar da shi akan halaccin wannan, wannan ya nuna kan cewa ya halatta, sabanin wanda suka ce bai halatta ba. Amma hadisai da suka zo da suke nuna tsoratar gargaɗi akan ƙoshi, shine akan wanda ya ɗauki ƙoshi ya zamanto al'adarsa, kullum in zai ci sai ya take cikinsa. In shi kansa ma yanzu ma abu ne ma yanzu ma muna gani dai yanda yake sanya rashin lafiya kullum ƙoshin nan, ko baka yi komai ba cikin dare ya shaƙe ka, ka tashi da daddare kana ka shaƙe a bacci. To alhadithul Thani ba'da al-500, hadisi na 502, wa an Muhammad ibn Sirin an Abi Huraira, daga Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin ɗaya daga cikin manyan tabi'an Basra. Ya ruwaito an Abi Huraira, daga Abu Huraira. Da yake Abu Huraira hadisansa dama suna Madina da Basra, dan ya je Basra a lokacin khilafancin Sayyidina Ali ne, ya je Basra. قال يتي لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حجرة عائشة رضي الله عنها. Yace wallahi na ganni ina faɗuwa tsakanin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ga ɗakin Nana Aisha, maghshiyan alayya, ina suma some. Fayaji'ul ja'i, sai mai zuwa ya zo, fa yada'u rijlahu ala unuqi, sai ya sanya kafarsa akan wuyana, wa yara anni majnun, yana tsammanin cewa ni mahaukaci ne. Wama bi junun, babu hauka tare da ni. Wama bi illa al-ju', babu komai tare da ni face yunwa. Rawahu al-Bukhari. To kaga fa wannan fa cikin manyan waliyan Allah, amma ga yanda Allah madaukakin sarki ya tsara masa rayuwarsa. Saboda haka dan Allah ya takura maka rayuwarka bai nuna cewa Allah baya son ka ba, kuma Allah ya yalwata maka bai nuna cewa lokacin ne Allah yake son ka ba. Tare da cewa daga baya su Abu Hurairah Allah ya yalwata musu, Allah ya buɗa musu. Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya buɗa musu a ƙarshen rayuwarsu, musamman lokacin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab da aka yi ta futuhat, aka yi ta cin ƙasashe manya, dukiya ta ta zuwa, wanda yake akwai adalci in ta zo, ba irin yanzu ba ne da ake yin babakere da handama. Ai tun lokacin Allah ya ji kan rai samu bakin zo. Ya ce wa ma bi illal ju, ba abin da ke tare da ni sai yunwa. Na'am. الحديث الثالث بعد ال500، حديث ندري بير دأوكو. وعن عائشة رضي الله عنها، دقى عائشة الله يدد إتا، قالت تشي توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة عند يهودي في 30 صاعا من شعير. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu alhali silkensa na kayan yakinsa ya wato jingina, yana jingine a matsayin jingina A hannun Bayahude a cikin sa'i 30 na sha'ir wanda ya karɓa wato daga wajensa. Muttafaqun alayhi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ya nuna irin kaushin rayuwa wanda ake ciki, cewa a ƙarshen rayuwarsa ma wato ya rasu akwai bashi a kansa, sai dai bashin ya yi masa jingina. Jinginar shine ya bayar da silkensa domin ya zamanto in ma an rasa abin da za a biya daga cikin dukiyarsa sai a sayar da silken a biya. To kuma wannan akan daruriyat ne, akan abin da yake na dole na ciyar da iyali. Kun san waɗansu sukan ci bashi domin sharholiya, domin shagali. Aw mutum ya ci bashi saboda yana so su tafi wata ƙasar waje domin yawon shaƙatawa tare da iyali. Amma kuma ana ta bin sa bashin kuɗin makaranta bai biya ba. Amma kuma ya tattara ya ci bashi don a tafi umra. To irin wannan bashin shine ba a ɗauka da kuɗin zakka a bashi ya biya wannan bashi. Bashi irin wanda aka ci na larura. To kun ga irin bashin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abinci sa'i 30, sa'i 30 na abinci ga iyalansa. To kuma a cikin karɓan bashin abinci daga wajen Bayahudi, tare da cewa Yahudawa suna mu'amala wadda take ta riba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa aklihimur riba wa qadduhu an, da cin riba da suke yi gashi kuma an haramta musu, ya nuna ya halatta ai mu'amala da wanda ba musulmi ba, in dai mu'amalar sahihiya ce, in dai mu'amalar sahihiya ce, ba sai ka tsaya ka tambaye shi ba asalin wannan abincin na halal ɗinka ne, halaliyan ne ko kuwa na riba ne. Kaga duk babu wannan. Sai nuna kan cewa al'asal cewa in dai mu'amalar da zaka kulla da wanda ba musulmi ba mu'amala ce wanda yake shari'a ta yarda da ita, babu laifi kai mu'amala tare da shi. Kaga inda an ce sai ka tabbatar da kuɗin sa halal ne, kaga an ce ga an shiga takura. Yanzu kamar mutum mai kantin atamfa, wani wanda ba musulmi ba, Kirista, ya zo zai saya, sai ka ce to wannan kuɗin daga kuɗin giya ne ko ba daga kuɗin giya ba ne? Daga kuɗin banki ne ko ba daga kuɗin banki ba ne? Kwace ka yi ko ina ka same su? Kaga ba ruwanka da wannan tambayar. Kai mu'amala, tunda dai mu'amalar da zaka yi da shi mu'amala ce halattacciya ta dace da shari'a, to ba ruwanka da bincike akan meye asalin dukiyarsa. Tunda kai abin da zaka sayar masa mallakar ka ne, saboda haka ka mallaki abin da duk aka saya daga wajenka, ka mallaki ka ci kuɗin abin da ka saya. الحديث الرابع بعد الخمسمائة، حديث ندري بير دهدو. وعن أنس رضي الله عنه، دقى أنس الله يدد شي قال يتي رهن النبي صلى الله عليه وسلم درعه بشعير. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinginar da wato wato silkensa a bisha'ir, da abincin alkama wanda ya karɓa. Wa mashaitu ila annabi sallallahu alaihi wasallam bi khubzi sha'ir wa ihalatin saniha. Kuma na je ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gurasa ta alkama sha'ir, da kuma wato kakide wanda yake ma har ya soma wari, da dadde har ya soma wari, abin da zai ci kenan. Walaqad sami'tuhu yaqul, na ji shi wallahi yana cewa ma asbaha li ali Muhammadin sa'un wala amsa. Sa'i kwano ɗaya na abinci bai wayi gari ga mutanen gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka bai yammatu ba, wato babu koda kwano ɗaya na abinci a gidan. Wa innahum latis'atu abyat, gidansa kuma mata tara ne, mata tara ne, amma a gidajen ɗakunan mata tara nan kwano ɗaya na abinci ba a wayi gari akwai ba, ba a yammatu da shi ba. Kuma shine shugaban halitta baki ɗaya. Kuma wannan shi Anas zai sani saboda ɗan gidan ne, mai hidima ne, ba ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ba, yana gaya ma al'umma baki ɗaya dan a bashi.
To abu dai wanda yake faɗa dan wato a san dan wato kar ya zamanto cewar a ɗauka cewa yana da shi alhali ba shi da shi. Ba kuma ta'arrudi yake kan a bashi batun dan an bashi ma sallallahu alaihi wasallam in kyauta, in abin nan ce, in sadaka ce ba karɓa yake ba. Yace wannan maganar walaqad sami'tuhu, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ba maganar Anas ba. Yana faɗa ne domin rarrashi ga ma'abuta talauci da wanda suke wato mabukata, cewa idan shi ma gashi shine shugaban halitta, yau ya wayi gari ba abin da zai ci. Saboda haka in ka shiga cikin tsanani, kar kai kuka, kar ka ce wayyo Allah, kar ka ce ya Allah ya Allah ya maka haka. Ka san waɗansu ma haka suke faɗa, Allah ya zaka yi min haka, ina sallah da ni ake yin komai, ana addu'ar ina yi, na karanta iza waqa. Ko wani bawan Allah ne ce ya taɓa jan iza waqa kafa miliyan 2. Wai an gaya masa in ya jata zai yi kuɗi. To ce di yayi wannan amma ba bayani. To wannan maganar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam rarrashi ne ga waɗannan, kan cewa to shi ma da yake in ya ɗaga hannu Allah zai bashi, to ga abin da ya same shi. Saboda haka kada wannan ya sa mutum ya karaya ko ya mugusa zato ga Allah jalla wa ala.
Ɗabi'a ce ta mu kawai.
Ɗabi'a ce ta gaggawa, hulikal insanu min ajal. Mutum an halice shi daga gaggawa. Wataƙila ƙiris arzikin zai zo, sai ka je ka ji mutum ka je ka saki bakinka. Wato shi yasa ai aka ce wato da halal da haram duk Allah ne yake azurtawa. Idan Allah ya rubuta ma mutum arziki zai zo masa. In yayi gajen haƙuri ya ƙi jira ya zo masa ta halal, sai ya ga haram za ta kubce, tsaf, sai ya je ya kamo ta. Da ya yi haƙuri halal ɗin ce za ta zo, amma sai ya je ya ci haram. Tunda arziki ne dama Allah ya rubuta masa a lokacin zai zo. To amma yawanci rashin haƙurinmu ne. To shi yasa ɗin irin wannan maganar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam tarbiyya ce gare mu a al'umma, cewa yayin da muka shiga cikin talauci, da muka shiga cikin matsi, da muka shiga cikin buƙata, to mu tuna shi ma fa ga irin halin da ya kasance a ciki. Yana da iyali ɗaki ɗaya bayan ɗaya na matansa, ɗaki har guda 9, amma kwano ɗaya na abinci babu. An wayi gari, yamma ma ta yi, wato an kwana babu, an yi babu. Shine ma'anar wannan, an kwana an yi babu. الحديث الخامس بعد الخمسمائة، حديث ندري بير دبير. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، دقى أبو هريرة الله يدري قال يتي لقد رأيت 70 من أهل الصفة، ناقة متن 70 دقى واتو أهل الصفة، سوني فقيرا مهاجرون ما سوما ونر فتى مسلاتي. ما منهم رجل عليه رداء، با wanda yake da mayafi, ba wanda yake da wato cika kammalalla, tunda kammalallar cika mutum ya ɗora gyauto ya yafa mayafi kamar yadda ake ihrami ɗin nan. Imma izarun wa imma kisa, imma dai yana da gyauto kawai wanda yake ɗaurawa, wa imma kisa wa imma kuma bargo, wato gwado. An san gwado ai, wanda za a ɗaure shi a nan wajen, shine zai rufe ƙasan jiki ya rufe ɗan saman jiki kaɗan. Eh? Baya a waje da kafaɗa a waje ba, aka san inda ake, in aka yi sai a gefa gefe nan, a jefa nan, sai a ɗaure shi a wuya ta baya. Eh, lage.
Ba a shi ne da ke ba. Shi da gidan da ya fi. Wannan ne kaya ne na rashin wadata.
Kayan rashin wadata, in ƙwarai. Yawanci za ka ga a da mutane haka Ɗalibai yake mu mun taso mun samu irin waɗanda za ka ga sun baro gidajensu, musamman Fulani, suna kwana a soraye da gidajen mutane. To idan suka yi wanki ranar Juma'a haka za su ɗaura gwadaɗin, su jira kayan su bushe sannan su samu su sa. Na'am? Eh, ai ga sun wurare da yawa za ka gansu. Wato ba su da kaya wanda suke cikakkun kaya, shine wato saiti wanda ake ce mata hulla, asin da asin, da zani da za a ɗaura da mayafi da za a yafa. Kun ga mu shigar ihramin nan da muke ganin takura ce, wannan su ne abinci, shine abin, shine tufar. To ya ce ya ga 70 ƴan Ahlus suffa ba su da wannan, ba su da wani mayafi, sai dai ko kawai gyautan ko kuma gwado wanda za a rataya a wuya. Qad rabitu fi a'naqihim, sun daure shi a wuyansu, shine yadda na nuna muku yadda suke yi. Fa minha ma yablughu nisfa saqain, daga ciki akwai wanda yake kaiwa ya zuwa ga rabin makyangyamar su, wato ya kai zuwa rabin kafarsu, rabin makyangama, rabin kauri. Wa minha ma yablughu al-ka'bayn, daga ciki akwai wanda yake kaiwa idan sawu, wato yana da dan wadata har ya sauko ya kai zuwa ga idan sawu. Fa yajma'uhu bi yadihi, sai ya tattara shi da hannunsa, karahiyata an yura auratuhu, saboda kin kar a ga al'aurarsa. Saboda idan tunda shine kadai yake da shi, idan bai daure shi yanda ya kamata ba, in ya zo wajen zama sai a ga al'aurarsa, saboda haka sai na rirriƙe da shi. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Su Ahlus suffa adadin su ya kai 400. Adadin Ahlus suffa ya kai 400. Amma waɗanda Abu Hurairah ya sifanta su da wannan mutum 70 ne. Mutum 70 ya ce ya gansu a haka. Wannan dai shine galibin halin su kenan. A hadith as-sadis ba'da al-500, hadisi na 506. Wa an Aisha radhiyallahu anha, daga Aisha Allah ya daɗe ita tace, kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min adam hashuhu lif. Shimfidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kirgi ce, kirgi fata da aka jeme ta. Hashuhu lif, abin da aka sa a ciki wato ganyen dabino ne, wato ganyayen dabino, ba auduga ba mai laushi, ganyayen dabino da su aka cika, shine aka cika a shimfiɗar da shi. Kamar yadda an yi katifa ba ana sa auduga ba, ko kuma a sa yanzu abin nan wannan soso saboda ya ɗan yi laushi ko soso.
Amma da ana sa yayin shinkafa.
Eh, da haka ne. To yayin shinkafa ai yana ma da ɗan laushi, amma ganyen dabino, kaga da yadda ganyen dabino yake, ga kaifi, ga tsini, yi a ƙaiƙayin ai babu tunda fatar kirgin ai ya rufe ƙaiƙayin, ba za a ji ƙaiƙayin ba. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya a kansa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya a kansa. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi. Amma mu kuwa mun samu katifa sai mu ce a ai katifa ma sai an dora ta akan carpet. Kamar kullum haka muke fata, muke fama da zaurawa a masallaci. Liman an sa mun rana a shi abin nan, a ko na samu labule, na samu katifa amma babu carpet. Wanda kuma yawanci dai za su ce ko katifa babu.
A tura su zuwa mana ba.
Ai ka san saboda shi in aka zo masallaci ba a layi, kawai ka tsaya a ƙofar liman, yana fitowa ko ya so ko ya ƙi sai ya saurare ka. To kun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya. الحديث السابع بعد ال500، حديث ندري بير دبقي. وعن ابن عمر رضي الله عنه، دق عبد الله بن عمر الله يددشي، قال يتي كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، من كسن منا زوني tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idda rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga al-ansar, mutanen Madina kenan, mazauna Madina, ya zo. Fa sallama alaihi, ya masa sallama. Thumma adbara al-ansari, sannan shi al-ansari din ya juya da baya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya akhal ansar, ya kai mutumin ansar, mutumin wato dan kabilar ansar. Amma suna amfani da akha fulan, ya akhal arab, haka akan faɗi. Kaifa akhi Sa'ad ibn Ubada, yaya dan uwana Sa'ad ibn Ubada? Faqal, sai ya ce salih, ya ce lafiya lau yake. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ya'uduhu minkum, waye zai je daga cikin ku ya je yayi dubiya, wato ya duba halin da yake ciki, ya kai masa ziyarar rashin lafiya kenan. Faqam, sai ya miƙe. Faqumna ma'ahu, sai muka miƙe tare da shi. Wa nahnu bid'ata ashara, mu wajen 10 ne da ‘yan kai, daga 13 zuwa 19. Ma alaina ni'alun wala khifaf, ba mu da faɗe, ba mu da takalmi faɗe, ba mu da takalmi sau ciki, takalmin fata mai kamar hufi, ba mu da hufi, ba mu da takalmi faɗe ko sandal. Wala qalanis, ba mu da huluna, wato kai babu komai. Wala qumus, ba riguna. Namshi fi tilka sibah, muka tafi a cikin wannan ƙasar wadda take wato ƙasar ƙasa mai gishiri, wadda take mai zafi ce, tana da zafi, sabiha. Muna tafiya a cikinta. Hatta ji'na, har muka zo masa. Fasta'khara qaumuhu min hawlihi, sai mutanansa 'yan kabilarsa sai suka ja da baya daga kewaye da shi, hatta dana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu alladhina ma'a, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusanto kusa da shi, da shi da sahabbansa wanda suke tare da shi. Ba shahid a cikin wannan hadisin yadda Ibn Umar ya sifanta halin su, su 10 da yan kai, babu wanda yake da wato takalmi da zai sa, kuma ga tafiya da suke yi a cikin wannan ƙasar mai zafi, ƙasar gishiri, babu mai hula wanda za ta kare shi daga zafin rana, babu ma riga, wataƙila sai dai kawai gyauto ɗin ko kuma da gwado wanda aka ɗaura. To kuma waɗannan su ne zaɓaɓɓun bayan Allah jalla wa'ala. Su Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa su zamanto su ne za su yi rayuwa da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗanda wato za su yi sallah a bayansa, su yi jihadi tare da shi, ya ce sami Allahu liman hamida, su ce rabbana wa lakal hamd, ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, su ce amin, su abin yake hawa kai. Amma kaga dubi yanda Allah madaukakin sarki ya sa suka rayu. To saboda haka yaushe kai kuma dan ka dan samu takurar an yi jinkirin albashi, albashi bai zo ba, kace zaka nemi salary advance wanda za a dora maka interest akai. Gashi nan sai kiran kasuwa suke, duk mai dan app ɗinsa na banki za ga sun fito da ga app nan a ciki, ga wani abu dan zaka zauna ai maka salary advance. Ka dan shiga dan takura kaɗan, abin ba zai yiwu ba, ka ce wai kai zaka je ka faɗa a cikin saɓon Allah jalla wa'ala. To kuma a cikin wannan hadisin ya nuna abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake akai na wato bibiyar halin sahabbai. Shi Sa'ad ibn Ubada ɗaya daga cikin shugabannin al-Ansar ne, yana daga cikin shine shugaban mutanen al-Aus, Al-Aus ko Al-Khazraj? Aus ne. Sa'ad ibn Mu'adh shine na Khazraj ko? Ko shi ni ina ko shi ina khalti tsakaninsu. Aya Sa'ad Sa'ad al-Aus kul anta nasira wa ya Sa'ad Sa'ad al-Khazraji al-Qatarifi, su biyu. Fa in yuslimu Sa'ada sayyidul Khazraj, Sa'ad ibn Ubada gashi ya fada a sharhin Dalilul Falihin, sayyidul Khazraj na Khazraj ne. Shi Sa'ad ibn Mu'adh shine na Aus. Kun ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi kaifa ha, wato kaifa akhi Sa'ad ibn Ubada, yaya halin ɗan uwana. Ya kira shi da wannan domin girmama shi. Kuma wannan ishara ne ya zuwa ga gaskiyar imanin Sa'ad, saboda innamal mu'minuna ikhwa, duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa dan uwansa, a zama to wannan mumini ne sadiki. To kuma akwai kwadaitarwa akan aje ai rakiya domin ziyarar mara lafiya. Da ya ce zai tafi, ya ce waye zai je yayi dubiya, sai suka miƙe tare da shi. Yana da kyau idan shugaba ko babba kamar mahaifi ko shugaban jama'a ko malami, idan zai je wani waje na alheri, ya zama to kan cewa ya ce akwai wanda zai je, za mu je, zai zo ya raka ni mu tafi tare, akwai wanda zai yi, domin a cikin wannan akwai taimaka ma juna a cikin aiki na gari. Kuma wannan ya nuna kan cewar dubiyar mara lafiya haƙƙi ne na kifaya, in waɗansu suka yi sun sauke ma sauran, ba sai kowa zai je ba, tunda cewa yi akwai wanda zai je, kaga da cewa ya ku tashi duk mu tafi, kaga ya zama to alal a'yani kenan. الحديث الثامن بعد الخمسمائة، حديث ندري بير تقوس. وعن عمران بن الحسين، دقى عمران بن الحسين رضي الله عنه. عمران بن الحسين دقى cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kasance wato yana jin sallamar mala'iku. Mala'iku su ne masa sallama, yana jin sallamar su. Sai da yayi sakiya, da yayi sakiya yana basir ya same shi, sai aka ce masa yayi sakiya. Da aka yi masa sakiya, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna karhancinta, da aka yi masa ya ɗauke, ya zama to baya jin wannan sallama. Amma kafin rasuwarsa da ɗan lokaci kaɗan yake ce ma ɗaya daga cikin ‘ya'yansa, wannan abin da ya kuce min na daina ji yanzu ya dawo min ina ji. To Allah jalla wa ala ya yi wa'annan abubuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga waɗansu sahabbai don ya zamanto bishara ga muminai akan cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne, cewa mala'iku suna yin sallama ga muminai, sai dai mu ba ma jin sallamarsu. Inda Allah ya so sai ya yaye mana sai mu rinka ji, kamar yadda Allah ya yaye mu shi Imran bin Hussein yana ji. To da haka wannan kaga zai iya daɗa samu mu rinka zamantowa mutanen kirki, saboda shi mala'ika bai san fa saban Allah ba, wanda da yake saban Allah babban maki ne a gare shi. Maimakon sallama tsakaninsa da shi sai dai la'ana, wal iyadu billah. To kaga wannan zai samu mu rinka jin kunya, tunda kaga dubi yanda Allah ya sifanta su, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin, akwai makiyaya akan ku masu daraja, masu rubuta komai. Haka Allah ya kira su kiraman, masu daraja, masu girma, wanda in suka yi maka sallama, shaidan gudu zai a guje zai rabu da kai. Imran bin al-Husayn kenan. An annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, cewa ya ce khairukum qarni, wanda duk suka fi ku alkhairi su ne tsaran da nake ciki, wato karnin sahabbai su ne fiyayyin al'umma baki ɗaya. Karnin annabi sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbai. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biyo bayan su. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biyo bayan su. Wanda suke biyo bayan karnin annabi sallallahu alaihi wasallam su ne tabi'ai.
Wanda suke biyo bayan su sune tabi'u tabi'i, tabakar su Imamu Malik kenan, wanda tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyu. Kaga Malik in zai rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da shi mutum biyu. Nafi' Ibn Umar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Imran, Imran ya ce fama adri qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam marratayn aw thalatha, ban sani ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa marratayn sau biyu ne ko sau uku, wato thumma alladhina yalunahum din. A lafazin Muslim khairun nasi, fiyayyin mutane, qarni. Yace thumma yakunu ba'dahum, sannan thumma yakunu ba'dahum qaumun, sannan waɗansu mutane za su kasance bayan su, yashhadun wala yustashhadun, suna ba da shaida ba a nemi su shaidar ba, saboda neman abun duniya, je ka zan maka shaida, ba a nemi ma ya shaidar ba dan a bashi abun duniya, ko ta zirce kuwa zai je yayi. Wa yakhununa wala yu'tamanun, suna ha'inci ba a amince musu, in dai ka ba su amana sai sun ci. Wato ma'ana ɗabi'ar su ce cin amana da rashin cin, wato ha'inci shine ɗabi'ar su, rashin amana shine halin su. Wa yunzirun wala yufun, suna bakance suna alkawari ba sa cikawa. Wa yadhharu fihi musiman, kuma kiba za ta bayyana a cikin su, za su ku wato su cika su kula kula. Wa yadhharu fihi musiman, ɗaya daga cikin alamun su kenan, wato za su shagaltu da jin daɗin rayuwa da har zai zama to sun yi kiba. Wato in kwada an yi rayuwa ta khushunatul aish, yaushe za ka yi tara wannan kiba? Yasa sai diabetes zai musu yawa. Ka duba ka gani al'ummomi da ƙasashenmu da kaga ai a da lokacin da rayuwar bata zama to mai ni'ima haka ba, yawanci wannan ciwon diabetes din ba a san shi ba. Amma daga zarar wadata ta zo ana ciye-ciye. Kun san akwai waɗanda suke cin abinci sau 5 a rana. Sau 5 a rana. Sau ukun nan wanda ake ci na masu ni'ima, sau uku fa na masu ni'ima ne. Amma ka san akwai wanda yake su sau ɗaya suke ci. Sau ukun nan da ake na masu ni'ima, akwai wanda wannan sau ukun bai isa ba. Sau 5 ake ci. Ko ba haka ba? An rama, ka zauna tare da su ai. Da hantsi, bayan an ci abincin safe da hantsi sai an yi wani shayi na hantsi. Da la'asar sai an yi shayin la'asar da dama yawanci shayi ne da alawa da cake, eh shine ai alawoyi iri-iri, kayan zaki ne da ake. Ana ci ana hira. Wannan wazifa ce. Eh? Dan me?
Ya ɗan kori yunwa.
Da ɗan kori yunwa, ba zancen korar yunwa. Ai ba zancen kori yunwa, ai ba yunwa. A dai ba ma rai sha'awarta. Bin shine shahawat din, sha'awa ce kawai. To kaga wannan sai shine sai ya sa kiba sai ta bayyana. Ga yawan abincin ga kuma ƙarancin motsi. Ga ƙarancin motsi, nan da nan zaka tafi kana cikin mota. Nan da nan zaka tafi babu zancen ka tattaka. Saboda haka dole kuwa sai kiba ta bayyana da abin da ke tare da ita na cutarwa. To wanda ya nuna cewa su waɗanda suke su ne khairun nasi, fiyayyin mutane, su ba akan haka suke ba. Su ba sa shaida sai an nemi su kawo shaida. Ba sa ha'inci, suna riƙe amana. Ba sa karya alƙawari, suna cika alƙawari. Kuma irin wannan wato teɓar ba ta bayyana tare da su. Ibn Mas'ud ya sifanta manyan kafiran Quraysh, yace azimun shahmu butunihim qalilun fiqhu qulubihim. Wato tumbunsu na ciki, kitsan tumbun cikinsu mai babba, amma wato fahimtar zukatansu ya kankanwa. Haka ya sifanta Kafiran Quraysh da suke adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tunda su za a zo a girke musu raƙumi guda soyayye da raguna su yanka su ci yadda suke so, suna ci kuma suna shan giya, mata na musu rawa ana waƙa, shine jin daɗin duniya. Saboda haka fa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai ba a san jin daɗin ba ne, an sani, ƙaurace masa suke. Ba wai babu, ba wai talaucin ne ya kai kan cewa ba in ana so a yi ba za a yi ba saboda babu wadatar. A'a, akwai, ƙauracewa suke saboda Allah. To shine dama abin da ya kulla babin domin sa. Da lokacin mu ya tashi ko? Kuma na ga har yanzu hadisan babin suna da yawa har yanzu. Na'am? A ci gaba ko mu tsaya a nan?
Amma Sa'idu shi ne zai ba da.
Shine limamin mu ko? Eh, sai mu tsaya a nan tunda akwai fatawa. Zai je fatawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.